الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياه نعبد وإياه نستعين، إله الأولين والآخرين، خالق السماوات والأرضين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة أخرى أيها المسلمين. Dukkanin godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicce mu, ya rayar da mu, ya kuma azurta mu da ni'imomi waɗanda ba mu iya ƙididdige su. Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, idan da za mu tsaya ƙididdige ni'imomi da Allah maɗaukin sarki ya mana, ba za mu iya ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ka zauna a karan kanka, ka dubi karan kanka kai a matsayinka na ɗan adam, za ka gano cewa ni'imomin Allah mai girma da ɗaukaka ba su da iyaka. Ni'imomin Allah mai girma da ɗaukaka baka isa ka ce ka wadatu da su ba. A kowane sakan kana cikin ni'ima ta Allah Maɗaukakin sarki. Don haka godiya ya wajaba a gare mu ga Allah mai girma da ɗaukaka. Kuma shi ya ɗau alkawari, ya yi alwashin cewa duk wanda ya gode mishi, to babu shakka zai ƙara mishi. Don haka a bisa ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki ya mana, ya kamata mu tsunduma cikin godiya a kowane lokaci. Daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayan ya halice mu ya kuma ba mu arziki na musulunci shine ya rayar da mu. Mutane da yawa yanzu haka suna kwance a cikin makabarta, waɗansu kuma a yanzu suke mutuwa, wasu kuma nan ba da jimawa ba za su mutuwa, ya sani ko ina daga cikinsu. Ya ku ‘yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki azurta mu da ni'imar rayuwa da ya yi, ya ba mu lokaci, sannan kuma ya ba mu dama na bauta mishi, abu ne da ya cancanci godiya na dindindin. Ya ku ‘yan uwa, har yanzu muna cikin wata mai alfarma, wata mai girma, wata mai daraja. Duk da cewa wata ne wanda baya cikin watanni huɗu waɗanda suke da alfarma kamar yadda Allah Maɗaukin sarki ya faɗa mana a cikin Suratul Tauba, ya kamata mu gane cewa watan azumi wata ne wanda shi ma Allah ya keɓance shi domin waɗansu falaloli da dama. Daga ciki akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lokacin da watan Ramadan zai kama, Allah Maɗaukin sarki yakan buɗe dukkanin ƙofofin aljanna, ƙofofin wuta kuma dukkaninsu akan rufe, ba za a bar kowace ƙofa a buɗe ba. Sannan kuma Allah Maɗaukin sarki yakan sa a ɗaure kangararrun shaiɗanu da kuma aljanu marasa ji. Sannan mai girma da ɗaukaka yana buƙata daga gare mu mu zama mutane masu bauta a cikin wannan watan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai wani mai kira ya yi kira, ya baghi alkhair, ya kai wanda kake huɓɓasa wajen aikin alkhairi, aqbil, ka yi ƙoƙari ka yawaita yin aikin alkhairin. Sai ya ce ya baghi shar, ya kai wanda kai kuma ba abin da ka sa a gaban ka sai aikin sharri, aqsir, ka taƙaita, domin wannan wata wata ne mai matuƙar girma a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa mana cikin Alƙur'ani yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an farlanta muku azumin watan Ramadan, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka farlanta wa waɗanda suka zo gabaninku, la'allakum tattaqun. Yin hakan zai sa ku samu taƙawa. Ya ku ‘yan uwa, me yasa taƙawa? Menene dalilin da yasa maƙasudin azumi shine mu samu taƙawa? Domin duk aiki da muka yi, Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓa ba idan babu taƙawa a ciki. Idan muka duba cikin Suratul Baqara, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa mana, ya ayyuhan nas, ya ku jama'a baki ɗaya, ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, allazi khalaqakum, wanda shine ya ƙagi halittanku, wallazina min qablikum, da waɗanda suka zo gabaninku. Sai Allah ya ce la'allakum tattaqun. Bautarka da kake na sallah, bautarka da kake na azumi, bautarka da kake na aikin haji, na zakka da kake bayarwa, na sadaka, duk wani aiki ko nau'i na ibada da za ka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kana yi ne domin ka samu taƙawa. Taƙawa ita ce abu wadda duk wanda ya siffantu da ita, Allah Maɗaukakin sarki yakan azurta shi Ta wuraren da baya tsammani. Idan muka duba cikin Alƙur'ani, za mu ga irin falala da kuma ni'imomi da Allah yake ni'imta masu taƙawa. Daga ƙarshe ma Allah maɗaukin sarki yake cewa inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Bari dai Allah kaɗai yana karɓa ne daga masu taƙawa. Don haka idan baka da taƙawa, babu aikin da za a karɓa daga wajenka. To sai Allah ya ce ya farlanta mana azumi ne domin mu siffantu da siffar taƙawa. Saboda haka duk wanda ya azumci azumin Ramadan, ya yi azumi yadda ya dace, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to babu shakka zai samu taƙawar nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce dalilin da ya sa ya farlanta mana azumi kenan. In kuma ka samu taƙawa, to ka samu buɗi a duniyanka da kuma lahiranka. Domin Allah ya faɗa mana wanda ya samu taƙawa, mu fara a nan duniya, Allah maɗaukin sarki ya ce ya ja'allahu makhraja, Allah zai bashi mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sannan Allah zai azurta shi daga inda bai yi tsammani ba, bai yi tunani ba. A nan duniya duk abin da muke nema, mu samu wadatuwa, mu samu arziki, sannan kuma mu iya samun duk abin da muke buƙata wanda zai taimake mu duniyarmu da lahira. To sai Allah maɗaukin sarki ya ɗau alwashi ya ce wa mai yattaqillaha, duk wanda ya kasance ya siffantu da taƙawa, to ya ja'allahu makhraja, da ya shiga cikin matsatsi, da ya shiga cikin damuwa, da ya shiga cikin wani abu da yake ɗaga hankalin shi, Allah ya ce to za mu kawo mishi mafita. Sai Allah ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sannan za mu azurta shi. Ba arziki kake nema ba, to Allah ya ɗau alwashi idan ka siffantu da taƙawa zai azurta ka. Allah ya ce ta inda ma baka tsammani, ta inda baka tunani. Yanzu mu zauna ya ku ‘yan uwa, mu yi nazari, mu yi tunani. Dukkaninmu mun san cewa muna cikin wani yanayi a ƙasan nan, ba ƙasan nan kaɗai ba, duk duniya ana cikin wani yanayi. Yanayin tattalin arziki ya ƙuntata, yanayin da mutane na cikin yunwa. Amma ka taɓa tambayan kanka ta ya aka yi ka rayu daga farkon azumi har zuwa yanzu? Ka nemi abinci ka rasa, an fara azumi da kai, kana tunanin da me za ka sha ruwa, amma da yake kana bautar Allah ne, sai Allah maɗaukin sarki ya kawo maka mafita. Ka taɓa tunanin mafitar da ka samu za ka same ta? To amfanin taƙawa kenan. Allah ya ce wa yarzuquhu min haisu la yahtasib, to za mu azurta su ta inda ba su tunani a duniyance kenan. Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana wallahu waliyul muttaqin, domin shi Allah majibinci ne ga masu taƙawa. Sannan kuma a ranar gobe kiyama Allah ya ce thumma nunajjil ladina taqaw, sai mu tseratar da waɗanda suka siffantu da siffar taqawa, wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, su kuma azzalumai sai a bar su a cikinta a gurfane akan gwiwoyinsu. Saboda haka taqawa za ta baka kuɓuta a nan duniya, sannan kuma ta kuɓutar da kai ranar gobe kiyama. To kun ji dalilin da yasa Allah ya farlanta mana azumi kenan. Wallahi ya ku yan uwa, ko dan wannan ya kamata mu ce ma Allah mun gode. To Allah mai girma da ɗaukaka ya ce na farlanta muku azumi domin ku samu taƙawa. Tambayar a nan ita ce, shin me ake nufi da taƙawa? Idan aka ce taƙawa, menene ake nufi? So da yawa mukan fassara taƙawa da kalmar tsoron Allah. Amma in an ce taƙawa, shin ana nufin tsoron Allah ne? Eh lallai, tsoro na Allah maɗaukin sarki na ɗaya daga cikin ma'anar taƙawa. Sayyidina Ali yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da ma'ana na taƙawa, wanda duk wanda ya siffantu da waɗannan ma'anoni ko kuma maganganu da Sayyidina Ali ya yi, to wallahi ya siffantu da siffar taƙawa. Ya ce taƙawa abu guda huɗu ne. Na farko, jin tsoron Allah. Kun ji tsoron ta shigo ciki kenan. Sannan sai ya ce abu na biyu, aiki da karantarwar Alƙur'ani. Abu na uku, wadatuwa da abin da Allah maɗaukin sarki ya azurta ka da shi. Sannan ta huɗu, shirya ma ranar da za ka bar duniya. Ya ce alkhawfu min aljalil wal amalu bit tanzil wal rida bil qalil wal isti'dadu li yawmir rahil. Ya ce wannan abin da ake nufi da takawa kenan. Na farko, ka ji tsoron Allah. Duk inda ka tsinci kanka, ka hakaito Allahn da ya halicce ka, shi yake mallakar ka, shi yake riƙe da rayuwarka, shi yake mallakar inda kake, kuma yana da ikon yin abin da ya yi nufi a lokacin da ya yi nufi. Don haka ka hakaito shi, sannan kuma wannan hakaitowar da za ka yi mishi zai sa ka ji tsoron shi, ba za ka saba mishi ba. To abin da yake nufi kenan da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka.
Ya ce ma'ana ta biyu kuma shine ka yi aiki da Ƙur'ani. Aiki da Ƙur'ani kuma shine ya kasance duk abin da Alƙur'ani ya umarce ka ka yi, ya kasance ka yi wannan abin. Duk abin da Allah ya umarce ka a Alƙur'ani, ka yi aiki da shi. Umarni ka bi umarni, hani ka guje ma hani. Wannan shine abu na biyu da ke bayyana mana ma'anar taƙawa. Abu na uku kuma Sayyidina Ali ya ce shine ka wadatu da duk abin da Allah maɗaukin sarki ya baka. Ya kasance ka wadatu da duk abin da Allah maɗaukin sarki ya baka. Kai a naka tunanin watakila za ka ga cewa ba abin da kake so ba ne, amma shi Allah da ya halicce ka ya san abin da kake buƙata ne. Yana da kyau mu iya bambancewa, ya ku ‘yan uwa, tsakanin abin da muke so da abin da muke buƙata. Abin da kake so za ka iya rayuwa ba tare da shi ba. Dukkaninmu muna da gurace-gurace da muka ƙudurta a rayukanmu. Dukkaninmu muna da abubuwan da muke so mu samu, amma dan ba mu same su ba, gashi muna raye. Tun muna ƙananu, muna yara, akwai abubuwa da muke so. Idan ka samu ɗan yaro yanzu ka tutsiye shi ka ce me kake so, wataƙila ya ce maka baba ina son jirgi. Har ya girma ba za ka iya saya mishi jirgin ba misali. Amma ya girman ya rayu ba jirgin ko? To kun ga so ne, yana so ne kuma ya rayu duk da cewa bai mallaka ba. Amma buƙatar ka babu yadda za a yi ka rayu face sai ka samu abin da kake buƙata. In ba mu ƙaramin misali, numfashi da muke shaƙa. Numfashi wannan da muke shaƙa ba mu isa mu rayu ba sai da numfashi. Amma ka taɓa ce ma Allah, Allah ina so ka azurta ni da numfashi? Ba lallai ba ne, to amma sai Allah ya baka. Don haka Sayyidina Ali ya ce sai ka wadatu da duk abin da Allah ya baka, domin shi ya halicce ka, shi ya san me kake buƙata. Ba lallai ba ne ka rayu ba tare da ya biya ma buƙatar ka ba, ba ma za ka rayu ba, amma za ka rayu ba tare da ya baka abin da kake so ba. Saboda haka duk abin da Allah ya baka ka wadatu da shi, ka gane cewa shi ne mahaliccinka, shi ya san abin da kake buƙata. To Sayyidina Ali ya ce ma'ana ta uku ta taƙawa shine ya kasance ka wadatu da duk abin da Allah ya baka. Ma'ana ta huɗu kuma ya kasance ka shirya ma ranar da za ka bar duniya. Domin dukkaninmu ba za mu dawwama a duniyar ba. Inda a ce ana dawwama a duniya, ina da tabbacin dukkaninmu muna da yaƙinin cewa inda ana dawwama da yanzu muna raye tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda duk cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki babu wanda Allah ya fi so kamar shi. To amma ya ɗauke shi. Ya ku ‘yan uwa, ina babanmu Annabi Adam? Babu shi. Wannan yana tabbatar mana cewa za mu mutu. Idan ma ba mu je can nesa ba, ina kakanninmu suke a yau? Ba su nan. Wannan ke tabbatar mana cewa akwai ranar da za mu bar duniya. To Sayyidina Ali ya ce ma'ana ta huɗu, wadda ita ce ma'ana ta ƙarshe ta taƙawa, shine ya kasance ka shirya ma ranar da za ka bar duniya. Wani irin shiri za ka mata? Tanadin kuma Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ya ce fa inna khairaz zadi taqwa. Subhanallah. Allah ya ce mafi alherin tanadi, guziri da za ka ɗauka shine ya kasance ka yi guzirin taƙawa. Ya ku ‘yan uwa, Allah ya ƙara maimaita mana taƙawan a nan. Sayyidina Ali ya ce to ka shirya ma ranar da za ka bar duniya, domin ranar da za ka bar duniyan babu abin da zai taimaka maka face wannan taƙawar da ka siffantu da ita. To idan ya kasance ka hakaito waɗannan ma'anoni guda huɗu da Sayyidina Ali ya bayar ma taƙawa, to za ka ga kana rayuwa akan tafarkin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ka rayu. Shi yasa Allah ya ce to na farlanta muku azumi ne domin ku siffantu da siffar taƙawa. A azumi da ka fara azumi za ka kame bakinka daga abin da yake halal a gare ka. Za ka hana kanka ci, ka hana kanka sha, ka hana kanka saduwa da iyali, sannan kuma ka kame bakinka daga maganganu waɗanda ba su dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana mallam yada ƙaular zur, duk wanda ya kasance bai guje ma ƙaular zur ba, yasasshen zance, wal amala bih, da aiki da shi, wal jahala, da jahilci, falaisa lillahi hajatan. Allah Maɗaukakin sarki baya da buƙata akan ya bar abincin shi da abin shan shi. Idan ba za ka iya kame bakinka daga maganganu waɗanda ba su dace ba, ka kame gabanka daga ayyuka na jahilci ba, to Allah baya buƙatan ka bar abincinka, baya buƙatan ka bar abin shanka. To ya ku ‘yan uwa, kamar jiya muke ce za a fara azumi.
Yau muna na 21 ko? To idan za mu yi 30 ne, saura mana kwana nawa? 9. In kuma za mu yi 29 ne, zaɓi na Allah Maɗaukakin Sarki ne, saura mana kwana 8. Ya ku ‘yan uwa, sai ka duba ka gani kwanaki 20 da suka wuce me kai? Yaya kusancinka da mahaliccinka? Yaya kusancinka da ayoyin mahaliccinka? Yaya kusancinka da ƙabarinka? Domin ayyukanka su ne za ka tarar a ƙabarin naka. Don haka yaya kusancinka da ƙabarinka? Mu tambayi kawunanmu, ya ku ‘yan uwa, shin mun siffantu da siffar taƙawan ko har yanzu? Idan har yanzu ba mu siffantu da siffar taƙawan ba, akwai sauran kwanaki da suka rage mana. Idan har ya kasance ba mu siffantu da siffar da Allah Maɗaukakin Sarki yake so mu rayu a cikinta ba, to har yanzu muna da sauran kwanaki. Sannan kuma mu gane cewa waɗannan kwanaki da suka rage su ne mafi muhimmanci na kwanakin watan azumi. Kwanaki 10 na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ne sahabbai suka rawaito cewa yana ɗaure mazargin shi, sannan kuma yana tayar da iyalin shi, yana kuma rayar da daren shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. To idan har zai yi haka, wa ya fi cancantuwa ya yi haka, ya ku ‘yan uwa? Ai ina ga da ni da ku. So da yawa za mu ce ai muna yawan karanta Alƙur'ani. To ina aikin ƙur'anin a tattare da mu? Kada ka tsaya kana la'akari da inda ka kai a cikin Alƙur'ani. Abin da za ka yi la'akari da shi shine ina ƙur'ani ya kai a cikin ka kai. Me ƙur'ani ya canza na dangane da munanan ayyukanka? Sadaka da kake bayarwa, wani irin tasiri ka samu a ranka ko a zuciyarka na wannan sadaka da kake bayarwa? Abin da za ka tambayi kanka kenan. Ya ku ‘yan uwa, mu gane cewa abu mafi muhimmanci wanda duk muke buƙata shine Allah Maɗaukin Sarki ya ‘yanta mu daga wutar jahannama. To a waɗannan kwanaki na azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun daga farkon azumi har daren ƙarshe Allah Maɗaukin Sarki yana ‘yantar da bayi. To babu lokacin da aka fi ‘yantar da bayi daga jahannama irin waɗannan kwanakin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa raghima anfu rajulin, an turbuɗar da hancin wanda dakhala alaihi Ramadan, azumi, watan azumin Ramadan ya kama yana ciki, sannan bai yi ayyukan da za a gafarta mishi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana hawa kan mimbari aka ji ya ce amin har sau uku. Sahabbai suka tambaye shi, yau fa kayi wani abu da ba mu taɓa ganin kayi ba, ko za ka iya mana bayani? Ya ce mala'ika Jibril ne ya zo ya yi min wasu addu'o'i, sannan ya umarce ni da in ce amin. Daga cikin addu'o'in shine Allah Maɗaukakin Sarki ya nesanta shi daga rahama wanda aka shiga azumi, watan azumi tare da shi, sannan bai samu an gafarta mishi zunuban shi ba. Ta yaya za a gafarta mana zunubanmu, ya ku ‘yan uwa? Ta yin ayyuka na ɗa'a, ta kasancewa mun canza ɗabi'unmu zuwa ɗabi'u irin na Alƙur'ani da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ‘yan uwa, a cikin waɗannan kwanaki da suka rage, 9 ko kuma 8, a cikinsu ne Allah Maɗaukin Sarki ya azurta duniya da wani dare guda ɗaya. Wannan daren dare ne da babu kaman shi a cikin shekara. Allah mai girma da ɗaukaka ya karantar da mu a ayoyi daban-daban falalan wannan dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tashi yana gaggawa, in ji Abu Huraira, zai zo wajen sahabbai. Da ya zo sai yake cewa ya zo ne da niyyar faɗa musu yaushe ne daren. To amma sanadiya ya sa an mantar da shi ko kuma ya manta da wannan daren. A wani ruwayan kuma ya zo ne ya tarar da waɗansu sahabbai suna gardama, sanadiyar gardaman sai ya manta da wannan daren. Ya ku ‘yan uwa, wannan daren babu dare kaman shi. Allah Maɗaukin Sarki musamman ya saukar da sura sukutum da guda domin faɗa mana falalan wannan daren. Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lallai mun saukar da shi a daren Lailatul Qadr. Me ake magana? Ana maganan Alƙur'ani. Allah Maɗaukin Sarki ya ce a daren Lailatul Qadr aka saukar da Alƙur'anin sukutum da guda, shi ƙur'anin daga Lauhil Mahfuz zuwa saman duniya.
A lokacin aka saukar da Alƙur'anin. To sanadiyar hakan sai Allah ya ba wannan daren falalan da bai ba kowane dare ba a cikin shekara. Wasu daga cikin sahabbai sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suke tambaya irin falala da Allah maɗaukin sarki ya sa a wannan daren. Daga cikin maganganu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu shine yake ce musu, waɗanda suka zo gabaninku suna samun tsawon rayuwa. Za ka ji an ce maka mutum ya yi shekara 2000 a raye, mutum ya shekara 1500. Ƙaramin yaro shine ɗan shekara 800 ko 500 misali, ɗan saurayi. To amma mu sai Allah ya sa ba mu kai irin waɗannan shekarun. To a sanadiyar haka sai Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da dare guda ɗaya, wanda idan ka kasance ka yi sa'a ka cimma wannan dare, to duk aikin da za ka yi, to aiki ne wanda ya fi a ce ka yi wata 1000 kana aikin. Yanzu misali, in ba ku ƙaramin misali, kana aiki tare da mai gidanka, sai ya ce na baka waɗansu kwanaki 10 a shekara. A cikin waɗannan kwanaki 10 duk aikin da za ka yi zan ninka maka. Akwai kuma rana guda ɗaya a cikin kwanaki 10 wanda idan ka yi aiki a ciki, na tabbatar ka yi aiki, zan baka lada, zan baka sakayya, ko kuma zan baka albashi na shekara sama da 83. Ya ku ‘yan uwa, ina gani duk wani mai hankali ba zai bar kwanaki 10 nan su wuce ba tare da ya ci moriyarsu ba. To haka Allah ya azurta mu da waɗannan kwanaki 10 darare masu muhimmanci. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya raya shi, ya kasance ya fuskanci waɗannan kwanakin, to ana so ya tashi tsaye, ya kasance ya yi huɓɓasa wajen bauta, wanda har Allah Maɗaukakin sarki zai sa ya yi arangama da wannan dare. Idan ya yi arangama da wannan daren, duk abin da ya yi, idan sadaka ya ba da, to kamar ya ba da sadaka ne na watanni da suka fi 1000. Ba za a ce sun yi kama da 1000 ba, a'a, khairun min alfi shahar Allah maɗaukin sarki ya ce sun fi watanni 1000. Idan sadaka kake bayarwa, shi ma haka. Idan sallah kake yi, shi ma haka. Idan ya kasance kana karatun Alƙur'ani ne, to kamar ka yi shekara sama da 83 ne kana karatun Alƙur'ani. Ya ku ‘yan uwa, a nan cikin mu wake da tabbacin zai kai shekara 70? A nan cikin mu wake da tabbacin zai kai shekara 80? To Allah mai girma da ɗaukaka ya ce duk wanda Allah ya sa ya yi gamon katar da wannan dare ƙwaya ɗaya, to kamar yana ibada ne na shekara sama da 83. Don haka dole mu tashi tsaye. Me ya kamata mu yi, ya ku ‘yan uwa? Abubuwan da ya kamata mu yi suna da yawa. Daga ciki na yi magana kan ba da sadaka. Zai iya yiwuwa watakila naira 50 ka bayar. To in ka ba da naira 50 ka yi gamon katar da wannan daren, to kamar kana ba da naira 50 ne tun daga farkon lokacin da aka haife ka har ka kai shekaru sama da 88, a kowane sakan ɗaya kana ba da naira 50. To yi min lissafi, nawa ka bayar? Ina ga wanda zai ba da naira 1,000? Ina ga wanda zai ba da naira 100,000? Ina ga wanda zai ba da miliyan 1? Idan sujada ta riske ka a cikin wannan dare, ya ku ‘yan uwa, kamar ka sa goshinka a ƙasa ne kana sujada na shekara sama da 88. Idan Allah ya karɓi sujadan nan, ya ku ‘yan uwa, kana ganin akwai abin da zai hana ka shiga aljanna? Babu shi, ya ku ‘yan uwa. Don haka dole mu tashi tsaye wajen ba da sadaka a wannan dare. Don haka dole mu tashi tsaye wajen yin sallah. Don haka dole mu tashi tsaye wajen karatun Alƙur'ani, kai hatta sada zumunci za mu iya yi. Kuma wato wani abin alfahari, wani abin godiya ga Allah maɗaukin sarki da za mu yi shine wannan daren ba wai zuwa yake kamar ƙyaftawar ido ba, a'a, zai zo ne. Allah maɗaukin sarki yake cewa salamun hiya hatta matla'il fajr. Idan baka tashi misali daga ƙarfe 2 ko ƙarfe 1, ban san daga ƙarfe nawa za ka fara sallar daren ka ba, har sai lokacin da za ka yi sahur ka tashi, to ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, ina muku albishir, har wannan lokacin lokaci ne da za ka iya cimma wannan albarkan. Don haka dole mu tashi tsaye Wajen ibada a waɗannan dararen. Ya ku ‘yan uwa, akwai abubuwa da ya kamata mu guje mawa a waɗannan lokuta. Na farko dai, duk yadda za a yi saɓon Allah kada ya riske ka a wannan lokaci. Kada ka kuskura ka saɓa wa Allah maɗaukin sarki a waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe. Ka yi iya ƙoƙarinka, kai ɗan adam ne, ajizi ne kai. Kullum ni adam khata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani ɗan adam da kake gani mai laifi ne. Wa khairul khata'ina tawwabin. Mafi alherin mai saɓo, mai laifi, shine wanda yake tuba zuwa ga Allah. Kun ji wani abu da ya kamata a ce mun yi kenan, shi ma ya kasance muna yawaita tuba a cikin waɗannan dararen. Saboda haka ya zamo ka guje ma duk wani laifi wanda zuciyarka za ta raya maka. Kar ka manta an ɗaure shaiɗanu da kuma kangararrun aljannu. Don haka in ka ga kana laifi, to kai kanka ne, to ka yaƙi kanka, ya kasance ka guje ma saɓon Allah a waɗannan kwanaki na ƙarshen. Sannan ka ci gaba da roƙon Allah ya azurta ka da yin ɗa'a a gare shi har ranar da za ka koma gare shi. Abu na biyu shine mu guje ma duk wani abu da zai ɗauke hankalinmu. Misali, wayoyin hannayenmu. Wayar hannu nan da nan ta ɗauke maka hankali. Kana ibadarka, watakila kana karatun Alƙur'ani ne da wayar, sai wani abokinka ya ɗan turo maka saƙo. Da an turo saƙon, kana ɗan buɗewa za ka ce bari in amsa. Da ka amsa shi kenan an wuce wurin, zai sake janka da wani maganan ne. Kuna cikin maganan ma watakila har gulma sai ku yi. To idan ka yi gulma sannan wannan daren ya riske ka a lokacin da kake gulma, ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, kamar fa kin yi gulma ne, kamar ka yi gulma ne na sama da shekara 83. To me za ka ce ma Allah? Me za ki ce wa Allah? Saboda haka waɗannan wayoyin hannayenmu, idan har ya zama dole sai mun yi amfani da su, akwai wani abu da suka yi ma wayar aiko, za ka iya kashe datan, za ka iya kashe network ɗin, za ka iya sa ta a flight mode, sai ka sa wanda ba saƙon da zai shigo ballantana ya ɗauke hankalinka. Sannan daga abin da za mu guje mawa shine kasala. Wallahi a wannan lokacin za ka ga wasu suna nan suna bacci, a lokacin kuma ana nan ana 'yantar da waɗansu daga wutar jahannama. To me zai sa kai kai kasala? Me zai sa ke ki kasala? Daga cikin abin da za mu guje mawa shine gafala. Za ka ce ai na riga da na yi, ko kuma ka ji mutum yana ce a'a, ni ba zan tashi ba sai a darare na mara, sai a daren 21, daren 23, daren 25, daren 27 ko daren 29. Ba lallai ba ne in tashi a 22. To ka sani ko Allah ya canza wannan shekaran? Zaɓi na Allah ne, ba kai ba ne Allah, shi shine Allah. Sai kuma abin da ya zaɓa yake yi. Yana iya canzawa ya zaɓa shekaran nan ya sa ta a dararen da ba na mara ba. To in aka sa a lokacin kai ma ka ga kama kanka ai. Saboda haka kar ka kuskura ka gafala. Ka yi huɓasa, kwanaki 10 ne kawai, da sun wuce ka huta. Wani magabaci yake ce, aka ce mishi ba za ka huta ba, kai kana ta bauta, kana ta ibada, ba ma a dararen ƙarshen ba, ba ma a dararen Ramadan ba. Ya ce wa ya gaya maka ana hutu a duniya? Ya ce hutu sai idan na shiga kabari, kuma ina shirya ma hutun ne tun yanzu ta hanyar waɗannan ayyuka na ɗa'a da nake yi. Don haka babu gafala. Da zuciyarka ta raya maka ka huta, ai ka riga da ka yi jiya, ba sai ka yi ba yau. To wa ya gaya maka goben kana raye? Wa ya baka tabbacin cewa minti ɗaya gaba ma kana raye? Babu shi. To tunda baka da wannan yaƙinin, wallahi kada ka gafala. Ka yaƙi ranka, ka yaƙi zuciyarka, ka gane cewa innan nafsa la'ammaratun bisu. Ita rai dama an yi ta ne by design, tana son saɓon Allah, tana kuma son kasala, tana son gafala. To kada ka kuskura ka gafala, domin kowane minti ɗaya a cikin waɗannan kwanaki na azumin Ramadan, musamman waɗannan ƙarshe na goman ƙarshen, kwanaki ne masu tsada wanda ba za su sake maimaituwa ba a rayuwarka. In kaga sun sake maimaituwa, to ka kai wani Ramadan ɗin ne. Dalilin da yasa nace ba za su sake maimaituwa ba a rayuwanka shine Idan yau ta wuce, yanzu minti ɗayan da ta wuce ta tafi kenan har abada. Ba ita ba dawowa sai ranar gobe kiyama. Kuma shaida za ta bayar. Ta ba da shaida kan cewa ka ci moriyarta ko kuma ka wofintar da ita. Don haka Allah ya tuhume ka. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka a bisa duk ni'imomi da ya maka. Don haka kar ka kuskura ka gafala. Daidai da minti ɗaya in kana raye ka ci moriyar. Wani malami, Allah ya ji kanshi, yake cewa idan Allah ya baka dama, to marmaza a dama da kai kafin ka shiga damuwa. Don in ba a dama da kai ba, babu shakka sai ka shiga damuwa. Za ka shiga damuwa ne ranar gobe kiyama. To ba ni so ka shiga damuwa, ba ni so in shiga damuwa. To a dama da mutum yanzu. Waɗannan darare ya kamata mu ci moriyarsu, kuma kana cin moriyarsu ne tun daga rana. Ta yaya za ka fara shirya matashin daren? Wataƙila in an idar da sallah ka je ka ɗan yi ƙailurarka, ka yi baccinka na ɗan mintoci kaɗan. Baccin rana in kai na minti 30, wallahi za ka ga ka samu wani kuzari, wani ƙarfi da zai baka iko ka iya tashi cikin dare ka yi aƙalla ka yi awa 2 ko 3 kana ibada. To tun daga ranar ka za ka fara shiryawa. Tun daga ranar ka za ka guje ma saɓon Allah. An tambayi ɗaya daga cikin magabata, wai shin menene ɗaya daga cikin manyan sabubba da dalilai da ke hana mu tashi dare mu sallan dare, da ke hana mu tashi cikin dare mu yi ibada? Ya ce laifuffukanku. Don haka mu guje ma laifuffuka cikin rana, sai Allah ya ba mu ikon tashi domin mu gana da shi a cikin dare. Mu gane cewa ya ku ‘yan uwa, daidai da minti ɗaya da za ka ci moriya a wannan dare, in har ka riske ta, wallahi ka ci moriyar da ba za ka taɓa iya cin moriyarta ba a rayuwarka. Fatar mu dai Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Fatar mu dai Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yi mishi ɗa'a a cikin waɗannan kwanaki da kwanakin da za su biyo baya ma. Fatar mu kuma Allah maɗaukin sarki ya karɓi ayyukanmu.